Bara zan kirawo ka. Hajji, abinda nake so da ku, ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan, ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai, dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya nan dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar nan. Domin in dai ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa bane ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah, muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinya nan zan kawo muku su. Ku taimaka mana dan Allah dan Annabi.
To, ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan?
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke? A riƙe ki?
Ina zuwa, ke wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba to za mu tura ta kotu
nan.